القائل وقوله الحق: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 29 ne ga watan Rabi'ul Thani, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 shekara 2022, a wannan masallaci na Khalid bin Walid inda muka fara darasi. Wannan shine majalisi na uku a cikin littafin Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fadluhu wa huququhu ala ummatihi, ma'ana matsayin annabi da falalarsa da kuma haƙoƙin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da shi akan al'ummarsa. Wannan shine majalisi na uku. Ga wanda suke da littafi a hannunsu, ai haƙuri, an ce ko mata za su dinga zuwa ne? Suna zuwa ko? To ai haƙuri, insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu buga adadi mai yawa wanda zai ishi mazan da kuma matan da izinin Allah. A satin da ya wuce mun fara magana akan alfaslul awwal, wanda mun faɗi tarihin, ma'ana nasabar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko. Yanzu kun ga irin wannan, yanzu huwa Muhammad bin Abdullahi, nasabar da ya kawo har zuwa ga cewa Ibrahim al-Khalil alaihi salam wa ala nabiyina assalam. Ina tuna cewa lokacin da muka je Kuwait, cikin abin da muka yi karatu na daura na kwana 100, wanda suka kusan sai da suka sa kowa ya haddace wannan. A wanda ya karanta ɓangaren kusan a ɓangaren sira cewa suka yi wannan ya zama dole sai kowa ya haddace. So da kun ga yanzu a sa a makarantu a ce yara su dinga haddace irin wannan, kuma a yi jarraba wanda ya kawo shi yadda yake haka tartiban, yana da wata gagarumar kyauta. Wannan za ta taimakawa cusa kishi da kuma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin nasabarsa a zukatan ƙananan yara tun kafin su taso su san waye annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanzu wanda suke bibiyar shafin mu, akwai wata mu'assasa a Zaria da suka sa mata suna, mu'assasa ce dangane da difa'i akan annabi. Wala abun mamaki sai ka ga ba wai fa a ƙauye ba, a cikin garin Zaria, wani in ba liman a ungo ko in sallah azhar ce ko la'asar, kana iya cewa alga ta malam shiga kai mana sallah. Don haka za ka kakara mu mutum lasifika, akarama kallah, me sunanka? Suna na wane wane. Akwai wanda aka tambaye shi aka ce banda Nana Aisha da Khadija, da Allah ko za ka iya faɗa mana matan ma'aiki? Sai ya ce akwai Nana Fatimatu, akwai Aminatu. Aka ce matansa fa? Ya ce a kware suna cikin matansa wayannan. To wanda zai ɗauko ‘yar annabi da mamar annabi ya maka ya ce suna cikin matan shi, kaga ai al'amari ya kai al'amari. Yanzu kwanan nan wanda suke abin nan za su gana ɗora status ɗina, addu'a ce fa aka dinga tare mutane a hanya ana tambayar su da Allah mai addu'a shiga bayi, shiga bayan gida, ya ake shiga? Wani ma zai ce da kafar dama ake shiga a fito da kafa hagu. Kaga aka sawa kenan ko? Maimakon a shiga da kafar mai a fita da wa, sai ya ce da kafar dama za a shiga fito da kafa. Kusan duk wanda aka yi tambayan, wani ma an tambaye zai ce wallahi ta kwanta mai. Addu'a shiga bayi fa, ko wallahi ta kwanta mai. Dan ku gane cewa mutanenmu wajen abin da ya shafi harkar karatu sai a hankali. To don haka kamar yadda muka sani cewa Annabi Ibrahim Yana da ‘'ya'ya guda biyu, Ismail da kuma Ishaq. Lokacin da girma ya dashi sa daga baya da ya haihu ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Tunda yana daga cikin waɗanda shekaru ya ja ba su haihu ba, Allah ya kawo wannan a cikin suratu Hud. To a ita Sara ita ce mahaifiyar Annabi Ishaq, yayin da Hajar ita ce mahaifiyar Annabi Isma'il. Kowa ya sani cewa a tarihi matar da Ƙur'ani ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat ita ce Sara. Hajara asalinta baiwa ce aka ba Annabi Ibrahim. Lokacin da ya ɗauki ita Sara suka shiga wani gari, kafin su shiga sai da Annabi Ibrahim ya faɗa mata ya ce kin sani yanzu da ni da ke, ya ce ban san wani musulmi a doron ƙasa ba in ba daga ni sai ke ba. Saboda haka Annabi Ibrahim ya yi lokacin da duk duniya shi kaɗai ne musulmi. Ya ce mata ni ban sani ba a doron ƙasa wani musulmi in ba daga ni sai ke ba. Haka ya faɗa. Saboda haka ya cancanta ya zamanto Abul anbiya. Da za su shiga garin ya ce mata to shi wannan sarkin in ka shigo da mace in aka tambaya wannan wace ce, in ka ce ‘yar uwata ce sai ƙyale ta, amma in ka ce matarka ce zai ƙwace. Ya ce to in mun shiga garin nan in an tambaye ki wace ce ki, ki ce ‘yar uwata ce, kina nufin ‘yar uwa a addini. Tare da bai kwacewa an faɗa haka, amma da suka shiga garin yadda ya gama ta Annabi Ibrahim kyakkyawa, sai da ya ƙoƙarin ƙwace matar. Lokacin da ya ƙwace ta, ya zo yana attempting zai afka mata, ta ɗaga hannu ta ce Allah ka san na tsare gabana, ban taɓa alaƙa da kowa ba a duniya sai mijina. Allah ka hana wannan fajirin kafirin kawowa kaina. Yayi na ɗaya ya kasa, yayi na biyu ya kasa, yayi na uku ya kasa. To shine sai ya kira masu gadi sai ya ce to wannan matar da aka kawo ma mata bace, aljana ce, a fitan mai da ita. To da aka fita da ita sanda za su bar garin sai ya ɗauko kyautar ita wannan baiwa Hajara sai ya ba Annabi Ibrahim ko matarsa kyauta. To da suka fita sai zamanto sai ta fara samun ciki, ita ta fara haihuwa. Lokacin da ta haifi Annabi Ismail, gashi ita kuma Sara tana buƙatar haihuwa ba ta haihu ba. A lokacin sai ta ce to tana so Annabi Ibrahim ya ɗan matsa da matan nan tasa saboda ba ta son damuwa. To shine sai ya ɗauko ta ya taho da ita ya kawo ta inda ake ce masa Bakka, wanda guri ɗaya Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani ta inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Lokacin da ya zo ya ajiye ta a wannan gurin, ga sabon jariri da aka haifa shine Annabi Isma'il, ga mahaifiyarsa ita ce Hajara. Da ya zo ya ajiye ta ya juya zai tafi, ta ce ka ajiye mu a inda babu ruwa, babu abinci, babu shuka, babu babu babu. Annabi Ibrahim ya shiru bai ce mata komai ba, ya ƙyale ta kawai ya ci gaba da tafiya. Sai ta ce ko Allah ne ya yi maka izini cewa ka ban ma'ana? Sai Annabi Ibrahim ya yi mata ishara da ka sai ya ce eh. Sai ta ce to je ka, Allah da ya ce ka ban ma'anan ba zai wulaƙanta ba. Saboda bai so ya nuna mata yana cikin damuwa, sai da ya je inda ba ta ganin shi sannan ya juyo ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadi ghayra zi zar'in inda baytikal Muharram rabbana liqimus salata rabbana faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati. Sannan ya ci gaba da tafiya. To wannan gurin da yake asalin sa daji ne, sahara ne, ba kowa. Lokacin da za ta ba yaro ruwa yana kuka, ta taso tana kai komo a wannan gurin, wanda shine asalin dalilin sa'ayi, wanda za ku ga cewa duk wanda ya taɓa zuwa umara ko aikin hajji, tsakanin dutsen Safa da Marwa ba ana yin sa'ayi ba, wanda har Allah ya faɗa ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah, za ka yi shi so bakwai.
To yadda ka gan shi so bakwai haka Hajara ta yi, ta je ta dawo har so bakwai a lokacin tana neman ruwan da za ta ba Annabi Ismail ya sha. In kana tafiya, in ka zo wajen girla ɗin, da ga akwai inda za ka fara yin fofoti sassarfa. In ka zo da ka fita da gudu, in ka je can da ka tsaya. To yadda ka ga haka ta yi har so bakwai, ta je ta dawo tana buƙatar ruwan da za ta ba Annabi Ismail, ba ta samu ba. To ko da ta dawo, irin kukan da yaro yake yana bubbuga ƙafarsa a ƙafa, Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'ika da fukafukinsa ya daki gurin, sai ga ruwa ya fara bullowa. To daga nan sai ta tona. Shi yasa wasu malamai suka ce Zamzam da kaji ana magana da wancan yaren da ita Hajara ta yi magana da shi, ma'anar Zamzam shine bullowar ruwan ya isa haka. Wannan ruwan da ya fito ta wannan hanyar, bincike ya nuna cewa a duk duniya Allah bai yi nagartaccen ruwa ba kamar shi. Shi yasa manzo Allah ya ce ma'u Zamzam, shi ruwan Zamzam ne ma'un ne lima shuriba lahu, ma'ana duk abin da ka sha saboda shi to Allah madaukakin sarki ne. Al'allamatul Albani ya taɓa samun wata matsala ta wani rashin lafiya. Ya je asibiti, likitoci suka bincika, suka ce wannan cutar da yake fama da ita wallahi ba su san maganinta ba, ko ba maganinta, sai dai a jira kawai. Ya ce wallahi sai ya tuna hadisin ruwan Zamzam, sai ya dawo harami ya zauna, ya ɗauki kwana 40 da wani abu, ya daina cin komai, daga ya ci dabino ko sai ya sha wannan ruwan. Ya ce kuma a tsawon wannan kwanakin cutar da ya sake koma aka auna gashi babu, Allah ya warkar da shi da ita. So wannan shi ne. To tun da gurin sahara ne, yanzu ga ruwa ya fara samuwa a gurin. Larabawan da suke kai komo a wannan yankin, akwai tsuntsun da a sama in suka hango shi yana shawagi sun san cewa an samu ruwa a gurin. To kawai suka ga tsuntsun ya fara shawagi a sama, sai suka gane cewa eh, to yanzu fa an samu ruwa a gurin nan. Ko da suka zo sai suka ga mace da ɗanta. Saboda sai suka nemi izinin za su zauna a gurin, tunda sun ga ruwa, ta ba su damar su zauna. To wa'annan Larabawan Banu Qahtan wanda suka fito daga ƙasar Yaman, da suka zo suka mayar da gurin zama a gurin, sai Annabi Ismail ya taso a cikinsu. To daga nan sai ya koyi Arabiya, sannan fata arraba, sai ya juya sai ya zama Balarabe. To shi yasa malamai suke cewa Laraba sun kasu gida uku: akwai al'arabul musta'araba, akwai al'arabul ba'ida, akwai Larabawan da kwata-kwata babu su a duniya irin su Adawa ko Samuda, wanda Allah ya ce fahal tara lahum min baqiya, ba wani wanda ya rage yanzu a cikin su. Sannan akwai Larabawan da asalin su ba Laraba ba ne, suka juye suka zama Larabawa, shine wanda suke da alaka da Annabi Isma'il. Kamar yadda ka san ana yin haka, mutane nawa ne da asalin su ba Hausa ba ne, amma sun juye sun zama Hausa? Ana yi ko ba yi? Ana yi. Yaren sa na asali ma ya ɓace, ba su da wani yare yanzu sai Hausa, amma in ka bibiya asalin su za a ce maka ba Hausa ba ne. To wannan shine wato yadda tarihin yake. To ta wannan hanyar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto ɗa ga Annabi Ibrahim ta hanyar ɗansa Annabi Ismail. To shine malam yake cewa fa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama asharafu, shine mafi darajar walad Adam, ‘ya'yan Annabi Adam, hasaban wajen ɓangaren matsayi, wa afdaluhum, sannan shine mafi darajar su nasaban wajen nasaba, min qibali abihi, ta ɓangaren babansa, wa ummihi, da kuma ɓangaren mamarsa. Wannan shine. Akwai wata matsala wacce take babba, ba nan ba ne yanzu lokacin buɗa ta, maganar cewa iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaifinsa da mahaifiyarsa, cewa ‘yan wuta ne, wal iyazu billahi. Matsala ce da bana ba kowane ɗalibi shawara ya kutsa mata, matsala ce da take da faɗin gaske. Amma shawarar da nake bara, akwai al-ahadisul a tafsiru al-ahadisul warida, wanda na taɓa faɗa wa ɗalibai wannan littafin Ina ganin ya ɗauki sama da shafi kusan 300 yana tattauna matsalan a cikin wannan littafin nashi. Kamar yadda na sha faɗa mu wasu ɗalibai, na ce akwai nusus ɗin da ba a yi musu fassara direct ta kai tsaye, dole sai ka yi la'akari da wasu ƙara'inu nan da can kafin nassin ya fassara maka. Idan ka ce za ka yi la'akari da hadisin kawai inna abi, kai masa fassara ta kai tsaye, ba za ka yi la'akari da wasu nassoshi ba. To ran da ɗan shi'a kai ma ya ritsa ka da inna fi ashabi isna ashara munafiqan, a cikin sahabbaina akwai munafikai guda 12, kai ma baka da yadda za ka yi da shi wallahi. Yadda kaga inna fi ashabi ba zai fassaru ba, yana buƙatar bayani, sai an yi la'akari da wasu nassoshi. To wannan nassin ma dole sai an yi la'akari da wani abu. Alamatu Shinqiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, sai da ya ɗauki kusan shafi 11 yana tattauna matsalar nan saboda yadda take da girma. So wanda suka bibiye mu sun san mun yi lecture akan wannan, kuma sun san ra'ayinmu, kuma mun faɗa. Yawwa, saboda haka mun ce ana la'akari da abu guda biyu. Na farko, nassi ya tabbata, sannan na biyu alistidlalu. Ba daga nan ba ne, ina ganin ko daga wannan ne. An gane alistidlalu, kafa hujja. To wajhud dilala din, inda nassi na haka yake nuna ko ba haka yake nunawa ba, to nan ne inda wato iskalin yake. Saboda haka ya ba da amsa ta fuskoki, kuma abin mamaki ga ɗalibin da ya faɗaɗa bincike akan matsalar, ya san mafi yawancin salaf ɗin da muka ce muna koyi da su, abin da suka ce iyayen annabi imtihani za a yi musu gobe alkiyama, jarrabawa. Domin akwai fa magana cewa ƙananan yara idan sun mutu, ba galibin mu mun yi jazaman bayan ke cewa tunda ba su ɗauki laifin kowa ba 'yan aljanna ne. To akwai hadisan da suka zo, musamman ƙananan yaran da ba na musulmi ba, ya matsayinsu yake gobe alkiyama. Akwai hadisai ne cewa imtihani za a yi musu gobe alkiyama, ta yadda Allah zai kawo aljanna da wuta a aji, za a ce musu su shiga wutar, wasu kai tsaye za su dumfara su je su ce za su shiga, wasu kuma za a ce su tafi wutar su ce ba za su je ba. Da wannan Allah zai yi hukuncin cewa to wannan dalili ne ko da sun girma a duniya, in an ce su ba Allah ba za su ba. Yana fata an fahimta. To wannan shine mafi yawancin tafi fahimtar magabata. Na dan faɗakar da ƴan uwa ne, musamman a ɗalibai, musamman in ba lalura ba ce ta kama ka sai ka tattauna matsalar, to ka ja bakinka kai shiru a kanta. Na faɗa ma ƴan uwa, na ce shekara 23 da Ƙur'ani yana sauka, babu wata aya cikin Ƙur'ani da Allah ya magana akan iyayen ma'aiki ko yabo ko suka. In kuma akwai aya ka kawo, kai ka fi san sanin Allah abin da ya kamata ne. Menene hikiman Allah da ya sa shekara 23 da Ƙur'ani yana sauka, Allah Maɗaukakin sarki bai magana akan iyayen ma'aiki ba, bai yi yabo ba, bai yi suka a kansa ba? Mai dalili? Saboda tana daga cikin masail ɗin da ba a so al'umma ta shagaltu da su, shi sa Allah bai magana ba. To abin da Allah Maɗaukakin sarki shekara 23 Ƙur'ani yana sauka, yanzu baban Annabi Ibrahim da Allah ke so a ɗauki darasi, ayoyi nawa Allah ya sauka yana maimaitawa idh qala Ibrahim li abihi? Akwai ayoyin ko babu? To wasu ma na Qur'anin ma da Allah ya faɗa ma akan baban Annabi Ibrahim ma ba su yadda ba, ballantana ka zo kana rigima akan nawa na hadisi. Qur'anin ma kai tsaye da Allah ya faɗa sama da guri tara yana maimaitawa idh qala Ibrahim li abihi, idh qala, ba su yadda ba, ballantana a zo kan wannan rigima. Saboda haka ya ba da amsoshi ta fuskoki da dama. Daga ciki cewa annabi ya je kabarin mahaifiyarsa, hadisin yana cikin Muslim, ya nemi ya neman mata gafaran Allah subhanahu wata'ala, Allah bai bashi dama ba. Yace wannan ba wani abu da ke nuna cewa sarihan mamar annabi, wal iyadu billahi, yar wuta ce ko ba musulma bace. Yace hikiman Allah na hana annabi cewa kada yi, Yace saboda akwai ahlul fatara. Idan annabi ita ma tunda ta mutu a wannan yanayin ne ya buɗe ƙofa na neman mata gafaran Allah, to daga nan an buɗe ƙofar da duk wanda ya mutu cikin ahlul fatara shi ma za a dawo neman masa gafaran wa. Sai Allah madaukakin sarki ya hana annabi ya ce kada yi. Sannan abu na biyu, cewa yayi kuka rahmatan laha, ba wai saboda jin tausaya mata ana mata kuba, a'a, sai dan akwai wani abu da yake so ya sani na gaibu a lokacin dangane da matsayinta, shi kuma Allah ya rufe ma annabi ya ki barin shi ya sani. Shi yasa wannan abin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuka. Lallai ina ba mutane shawara su ba a hankali akan wannan matsalar, yadda wasu ke fitowa su tattauna ta gatsi-gatsi. Tsakani da Allah akwai rashin ladabi da rashin kyautawa a janibin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da za mu faɗa. To babansa da ta ɓangaren babansa da mamarsa, mun san cewa kamar yadda muka faɗa yanzu, babansa shine Abdullahi, mamarsa kuma ita ce Aminatu. Kuma babansa bai taɓa auren kowa ba sai babarsa, babarsa bata taɓa auren kowa ba sai babansa, kuma auren saurayi da budurwa. Baban annabi fa Abdullahi, ko da ya aure har ya koma zuwa ga Allah fa bai kai shekara 20 a duniya ba, bai kai ba. To shi yasa kamar yadda muka faɗa maka ce yadda Allah subhanahu wata'ala yake ta fuskar cewa shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, to haka annabi yake ta ɓangaren haihuwa bai da abokin tarayya. Ba wani mutum duk faɗin duniyar nan da zai ce maka shi wan annabi ne ko ƙanin annabi, da ma'anan wai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba wannan mutumin a doron ƙasa, babu shi. So wannan shi ne. To da haka zaka ga shi yasa alfaza zai yake cewa huwal khayru da'i, shi annabi shine zaɓaɓɓe, adda'i wanda yake kiran mutane ila khairi millatin, zuwa ga addinin da ya fi kowane addini a duniya. Sai ya ce karimun jalilun min kiramin wajillatin. Karimun, annabi mai karamci ne, jalilun, annabi babba ne. Sai ce ai ba abun mamaki ba ne, saboda ai ya fito ne min kiramin wajillatin, daga iyaye masu karanci masu girma. Sai ce hawal fakara, annabi ya tattaro daraja min waje haini, ta fuska guda biyu, hubbin wa kullatin. Annabi habibullahi ne, sannan annabi Khalilullahi ne. Shine hawal wajha min wajhaini, hawal fakara min wajhaini hubbin wa kullatin. Shi yasa ya ce tahallat bihi al-ayyamu ahsana hiyatin. Duniya ta yi kwalliya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mafi kyawun kwalliya. Wa hallat bihi al-afhamu ahsana hillati, sannan hankula sun sauka mafi tsarin inda ya kamata a samu ainihin wato kariya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal huwa khairu ahli al-ardi, kai shine mafi alherin mutanen ƙasa, nasaban, ta ɓangaren nasaba, alal itlaqi, wannan gaba ɗaya. Falinasbihi min ash-sharafi, ga ainihin wato nasabar annabi ta ɓangaren daraja, a ala zirwatin, ya kai ƙololuwa. Wa a'da'uhu, maqiya annabi sallallahu alaihi wasallama, kanu yashhaduna lahu bidhalika, sun shaida annabi cewa ta ɓangaren nasabarsa, nasabar annabi ta kai ƙololuwa, ta tike wajen daraja. Wa ashraful qaumi, mafi ɗaukakar mutane, qaumuhu, shine mutanansa. Shi yasa da Allah ya saukar da Qur'ani sai ya ce wa innahu la dhikrun laka, da ma'ana wa innahu la sharafun laka wa liqaumika, wannan daraja ne gare ka da mutanenka. Wa ashraful qaba'ili, mafi darajar qabilu, qabiluhu, qabilarsa. Wa ashraful akfadi, mafi ainihin wato darajar dangi shine fakhiduhu, dangin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wulida fi Makkah, an haifi annabi a Makka, fil jaziratil arabiyya, a jaziratul arab, amal fi'li, a shekarar giwa. Wa kana amrul fi'li, al'amarin da ya faru na maganar giwa, taqaddumatan, gabatarwa ne, qaddamaha Allahu li nabihi, wanda Allah ya gabatarwa annabinsa, wa baitihi, da ɗakinsa. Wa illa, an ba haka ba, fa ashabul fili, ma abuta giwaye, kano nasara ahli kitabi, sun kasance kiristoci ne, ahlul kitab. An fahimta? Ba ma musulmi ba ne, amma suka zo za su rushe ɗakin Allah. Allah Maɗaukakin sarki wani abu.
Wa kana dinuhum, kuma addinin su, khayra min dini ahli Makkah izzaka, ya fi alheri akan addinin mutanen Makka a wancan lokacin, da wa'annan tsantsan mushrikai ne, wayancan kuma suna da alaka da littafin sama. Shi yasa ko ga musulunci ya yadda cewa ana iya auren Ahlul kitabi da ma'anan bayahudiya ko kirista, dan tana da alaka da addinin sama, amma ba za a auri mushrika ba dan ba ta da alaka da addinin sama. Li'annahum kanu ubbada awthanin, domin sun kasance gumaka suke bauta, kuma gunki sai da kai wajen 360 da wani abu adadin kwanakin shekara. In an bauta mu wannan, sai a ce to ya haƙuri ya jira sai shekara mai zuwa. Wa nasarahum Allah, Allah ya taimake su, ala ahlil kitabi, akan Ahlul kitabi, nasaran, taimakon da la sun alil bashari fihi, ba wata aiki da ɗan adam i a cikin sa. Wannan in kuka duba za ku ga za ku dawo nan irsahan, saboda hasashe, wa taqaddumatan lin nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma gabatarwa ga annabi, alladhi kharaja, wanda ya fito, min Makkata, daga Makka, wa ta'ziman lil baiti, saboda girmama ɗakin Allah, alharam, wanda yake mai alfarma. Da haka in Qur'ani kaga ya ambaci lafazin haram, to akwai haram ta shari'a, akwai haram ta alfarma. Da haka duk inda kaga Allah ya jingina irin wannan, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulus sayda wa antum, to ba hurum ba da ma'anan haram, a'a, hurum wannan na alfarma ne da matsayi da daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Tuwfiya abuhu, baban annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, Abdullahi, wa rasulullahi haml, annabi yana ɗauke a ciki. Kaga tun kafin ya zo duniya. Wannan shine hikimar ɗauke mahaifinsa, ta yadda ya zamanto a kafin ma ya zo duniya, ta yadda kar ya zamanto ya zo duniya mahaifin yana da tayo a iya samun ƙani. A'a, kaga baban ya rasu, fa kafalahu jadduhu Abdul Muttalib, sai kakansa Abdul Muttalib ire ne shi. Shi kuma thumma tuwfiya wa rasulillahi nahwa 8 sinin, ya rasu annabi yana da shekara 8. Kenan kaga koda mahaifiyar annabi ta rasu yana da shekara 6, kaga dai bai san mahaifin ba kafin ya zo duniya, Allah ya ɗauke shi. Mahaifiyar ta yana da shekara 6 Allah ya ɗauke ta. Yanzu wanda ya ɗauke shi yake kula da shi shine kakansa Abdul Muttalib. A lokacin da aka ce ga ɗa idan ya rasa iyayensa, to za ka ga ƙaunar da iyaye suke wa ɗansu wancan na asali yanzu ta tashi ga baki ɗaya ta dawo kan jika. Da haka ƙaunar da ya kamata a ce shi Abdulmuttalib yana yi wa ɗansa Abdullahi ko da matarsa Aminatu, yanzu tun da babu, yanzu ta tashi ta dawo kan manzon Allah. Fa kaffalahu ammuhu Abu Talib, sai amminsa Abu Talib ire ne shi. To wa'annan silsila na dangi wanda suka haɗa uba da annabi suna da yawa, don sun kai mutum 10 wani. Mutum ya koma waccan lecture da muka yi zai ji. Da ko da musulunci ya zo, mutum huɗu kawai suka rage: daga Hamza sai Abbas sai Abu Lahab sai Abu Talib. Mutum biyu suka musulunta, da Hamza da Abbas. An fahimta yi? Mutum biyu ba su musulunta ba. Ɗaya ya nuna wa annabi ƙiyayya ta ƙarshe, shine Abu Lahab, wanda har Ƙur'ani sai da ya sauka ya tsine mai albarka, ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab. Ɗaya kuma ya nuna wa annabi soyayya ta ƙarshe, amma bai ƙaddara masa shiga addinin musulunci ba. Wannan kuma akwai wata hikima ta Allah. Wanda suke Musa wannan, suke cewa wai mumini Quraishi, wai muminin Qurayshawa, su ne 'yan Shi'a. Kuma na yi dirasan Usulul Kafi, na gano cewa abin da yake rubuta a littattafan ku cewa kuka yi Abu Talib ya bayyana kafirci ya ɓoye musulunci. Kuma yana nan kan wannan ƙadiyya. Hatta wasu daga cikin 'yan ɗariƙu da suke fitar ƙafa suna Musa wannan matsalar, su koma cikin Firiya da Tafsir na Sheikh Ibrahim, ƙarƙashin ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim.
Za su ga Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa lallai Abu Talib bai musulunta ba, ba kuma ƙinsa ake yi ba. Wannan har sai da ta kai fa da aka zo ana yin munazara da Tijani Sammawi da Usmanul Khamis, ya ce wai in dai Allahn da zai sa Abu Talib wuta ya shigar da Abu Sufyan aljanna, in dai wannan Allah ne, to wallahi wannan Allah ba su yadda da shi ba, dan ba su yadda da adalcin wannan Allah. Tijjani Samawi, Usmanul Khamis ya ce ka faɗi wannan magana, ya ce ƙarya ne, bai faɗa ba. Ya manta a muhadarorin shi ya faɗa a wani guri. Da ya ce ka faɗa, ya ce ban faɗa ba, sai kawai danna mai sautin shi, ya ce za ka ji abin da ka faɗa. Sai ga muryar shi ta fito ya faɗa. Saboda haka akwai sahabbai da yawa da muke girmama su, amma iyayensu ba musulmi ba ne. Yanzu kaman Umar ɗan Khattab, ai in an faɗa kawai shi ake cewa radiyallahu anhu, dan babansa bai shiga musulunci ba, wannan ba aibu ba ne a wajensa. So wannan wani wata shi yasa kaga Allah ya gama gaba ɗaya ya ce wa annabi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Baka iya shiryar da wanda kake so, Allah ne ya ga dama yake shiryar da wanda ya ga dama. Da shi yasa malamai suka ce hidaya ta kasu gida biyu, akwai hidayatud dilala wal bayan. Da haka wacce kaga Allah ya faɗa ya ce wa annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, shine kai annabi kana nuna wa mutane ka ce ga hanyar Allah nan su zo su bi. Amma hidayatut tawfiqi, a ɗauki shiryar a kinsa a zuciyar wani ɗan adam, to ba wanda yake da ikon yi wannan in ba Allah subhanahu wata'ala. Yanzu masallacin nan idan an tashi sai aka zo aka sassa sakata ta ciki, sai aka je ta baya kuma sai aka kulle. Idan ka zo da mukulli daga waje sai ka buɗe, tunda ta ciki akwai sakata, masallacin zai buɗu? Ba zai buɗu ba ko? Amma idan aka sa mukulli ta waje kawai babu sakata ta ciki, in ka sa mukulli ta waje ka buɗe, zai buɗu ko ba zai buɗu ba? To wannan suke aikin buɗewar ta waje su ne annabawa da masu karantarwa. Wanda yake aikin buɗewa ta ciki shine wa? Da haka ko ka buɗe ta waje, in Allah bai buɗe ta ciki ba, ba zai buɗe maka ba. Yasa Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. To wannan wastamarrat kafalatuhu, rainansa ya kulawa da shi ya ci gaba ila ma ba'adan nubuwa, har zuwa ainihin wato lokacin abin da ya shafi annabta. Walamma kamula, lokacin da annabi ya cika, linnabi sallallahu alaihi wasallama 40 sana, shekara 40, ashraqa alaihi nurul wahyi, sai hasken wahayi ya hasko wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa akramahu, Allah subhanahu wa ta'ala ikarrama annabi bi risalatihi, da risalarsa, wa ba'asahu, sannan ya aiko shi rahmatan lil alamina, abin jin kai, to wato rahama ga talikan duniya. To shi yasa Laraba suke cewa li kulli madarratin nafi'a, duk wani abu da kaga yana cutarwa yana da kuma nashi amfani. A ƙa'idar mutane, lokacin da aka ce na ɗan gata ne, to za ku ga suna ganin ai bai kamata wani abu mara kyau ya shafe shi ba, haka ba ne? To yana da kyau daga nan sai ka fahimci bambancinka da Allah subhanahu wata'ala. In kana son abu, in yana son abu, kai in kana son abu baka so duk wani abu mara daɗi ya taɓa shi. Shi kuma Allah in yana son bawa, alaman yana son shi ne su ya jarrabe shi. Ka duba ka gani nan gurin, duk wanda ya taso a cikinmu ya girma da mamarsa da babansa, ya san irin gudunmawa da ɗauki da iyaye ke kawo wa ɗa lokacin da ɗan ke buƙatar gudunmawa. Amma ya aka yi ga wanda aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da kamarsa a doron ƙasa, sai ya zamanto shi tun kafin ma ya zo duniya Allah ya ɗauke mahaifin? Ya aka yi ga wanda aka ce Allah bai da kamarsa, ya zo duniya da shekara 6 aka ɗauke mahaifiyarsa? Ya aka yi babansa ya mutu bai ban masa komai ba, tun a mataki na yarinta sai an tara dabbobin mutane ya ji ya wuni da su a daji ya dawo sannan a biya shi? Wannan fa mutumin fa da muke magana fa, sallallahu alaihi wasallama, shine fa mutum ƙwaya ɗaya Da Allah subhanahu wata'ala bai da irinsa a sama da ƙasa. Amma kai masa wannan. Saboda me? Saboda inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahu. Allah in yana son wasu mutane, tare da haka kuma tun da ya taso yana ƙarƙashin kulawa da kariya ta Allah. Shi yasa zaka ji Alfazazi yana faɗa, yana cewa mahutun bi hifzillahi fi kulli hay'ati. Annabi an kiyaye shi da tsari na Allah a cikin kowane irin hali. Sai ya ce fa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. A halin haihuwa ya samu kulawa ta Allah, wa fi hali nash'atin, haka nan a halin tasowa. Wanda suka san yarintarsa tunda suka dinga sa ido sun fahimci cewa kai wannan daga yanayin tasowarsa ka fahimci ya bambanta da raguwan yara tun daga lokacin da ya taso. Walamman taha ba'asan umidda bi jur'atin, lokacin da annabi ya kai makurar ƙarfinsa sai aka ƙarfafe shi da shija'a, jarumta. Wannan yasa adalla riqabal mushrikin bi wata'atin, shi yasa ya ce dulu'uhum min zur'iha laysa tahadau, sallallahu alaihi wasallam. To akwai hikiman Allah cikin jarraba al'amara. Wani lokaci tasowarka kana yaro kai gwagwarmaya ka fuskanci matsaloli, shi ke sa sanda ka girma ka iya tahammulin matsaloli da yawa a ƙware. Sannan ba za ka haɗa a babin experience ba. Mutumin da ya taso a birni ya yi mu'amala da 'yan birni, ya je ƙauye ya yi mu'amala da 'yan ƙauye, in ya zo zai shugabanci mutane, da wanda kawai a ƙauye ya taso bai san mutanen birni ba, ko a birni kawai ya taso bai san mutanen ƙauye ba, dole za a samu taɓargaza, ko ba haka ba ne? To wannan shine. To dan haka sai ya zamanto wa kana awwala ma nazala alaihi, wato alwahyi, farkon abin da ya fara sauka gare shi na wahayi fi gari Hira'in, a kogon Hira. Wannan shine abin da ya fara sauka na wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi yana cikin Bukhari, annabi ya ba da labarin yadda aka yi wato wahayi ya fara sauka gare shi. Yana cikin kitabu Bada'ul Wahayi farko farko. Nana Aisha ta faɗa ce awwalu ma budi abihi Rasulullahi min alwahyi ar-ru'ya as-salihah. Farkon abin da aka fara wa annabi wahayi da shi shine mafarki na gaskiya. Sai ta ce fa kana la yarar ru'ya, annabi baya ganin mafarki illa ja'at misla falaki subhi, face sai abin ya faru irin yadda gari yake wayewa. Ma'ana muqaddima ta annabta shine yin wahayi na gaskiya. Da kuma na sha faɗa na ce yana daga cikin khususiya na annabawa abu guda tara. Akwai alwahayi. Duk wanda ya miƙe ya ce maka an mai wahayi ba annabin Allah ba ne, shi maƙaryaci ne. Sannan yana ciki shine idanunsu yana bacci amma zuciyarsu ba ta bacci. Wannan yana daga cikin khususiyarsu. Sannan na uku, Allah ya tsare su ba sa faɗawa duk babban laifi da ka sani. Sannan yana ciki na huɗu, ba sa mutuwa sai inda nan za a yi musu kabari. Sannan na biyar, ba wani annabi da zai mutu sai an ba shi zaɓin ya mutu kafin ya mutu. Sannan na shida, ana nuna musu inda za su zauna a aljanna tun kafin su bar duniya. Wannan yana cikin khususiyarsu. Sannan na bakwai, suna iya yin sallah a kabarinsu suna da rai. Sannan yana ciki, ƙasa ba ta cin jikin annabawa duk inda aka rufe su. Sannan duk abin da suka mutu suka bari ga al'umma su sadaka ne, ba a gadon su. To a farko idan ya ga abu a cikin mafarki, irin yadda kake da tabbas gari zai waye, haka yake da tabbas abin sai a aure. Shi yasa ko ga shari'ar musulunci da ta zo, cikin abin da ta ba kulawa hatta bacci ya kamata ka kwanta, ka yi azkar, ka kwanta da dama. In ka yi mafarki mara kyau ga abin da za ka faɗa, kakka ba kowa labari. Saboda matsalar ku, kana iya kwanta kai mafarki ka ga wani abu, kuma abin da ka gani wallahi yana da alaƙa da rayuwarka tun daga farkon ta har ƙarshen ta. A annabi Yusuf ba kwanta ya mafarki ba ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Wannan abin da ya gani tun yana yaro ba shi ba ne abin da yake da alaƙa da rayuwarsa tun daga farko har ƙarshe. So wannan shine. To shine take faɗa, fa kana la yara ar-ru'ya, annabi bai ganin mafarki illa ja'at mithla falak as-subh thumma hubba bi ilayhi al-khala. Sannan sai aka sawa annabi yana so ya samu guri ya je ya keɓanta shi kaɗai.
Fa kana yakalu bi ghari Hira'in, yakan je ya keɓanta a kogon Hira. Fa ya tahannasu fi kogo ne wanda suka je gurin za su faɗa maka, in ka tattaka ka je gurin za ka yi mamaki a irin wancan lokacin ya annabi yake hawa ya je wannan gurin. To yakan yi attahannus, suka ce shine ta'abbud. Yakan zuwa ya je ya zauna yana bautar Allah a gurin wasu darare ma'abuta adadi. To za ka yi tambaya, an ce annabi yakan je bauta na wani lokaci a wannan lokacin, wace irin bauta kuma waye koya masa ita? An fahimta yi? A'a, ka zauna kana tunani akan lamarin Allah subhanahu wata'ala, wannan wani nau'i ne na bauta. Ya zo ya ga garin Maka ga gumaka 360 da wani abu ana bauta musu, ga yadda rayuwa ta koma kashin dankali na ƙasa sun taushe na sama, ko na sama sun taushe na ƙasa, ga hayaniya ga waye. Sannan kuma sun ce suna da alaƙa da addinin Annabi Ibrahim. Annabi ya je ya zauna yana ta tunani dangane da makoman mutane da wannan abin, ba yadda za a yi wannan ya zamanto shine addini. Wannan tunanin da yake dangane da Allah da al'umma da makoma al'umma shine ya ta'abbad, shine bautar da yake. Wannan qabla an yanzi'a ila ahli, gabanin ya ciranci ya dawo zuwa ga iyalansa, wa ya tazawwadu lidhalika, kuma idan zai tafi gurin yakan yi guzuri. Thumma yarji'u ila Khadijata, sannan sai ya koma wajen Nana Khadija, fa ya tazawwadu limisliha, idan ya ƙare sai ya sake komawa. Haka aka dinga. Shi yasa ga lokacin da Nana Aisha ta yi ƙoƙarin ta nuna mai cewa ta bashi misali ta ni budurwa ce, yanzu a taɓa haɗa gona fadama da shanu ba su shiga sun yi kiwo ba, ciyawa ɗan yashar da kuma fadamar da shanu sun shiga sun yi kiwo sun fita. Annabi ya ce na gane abin da kike ne so kike yake nuna cewa ke baki taɓa yin aure ma, Khadija kuma ta taɓa yin aure, saboda haka kin fita. Wallahi ya ce Allah bai taɓa ba musanya min da mata mafi alherin ta ba. Haka annabi ya faɗa. Yakan yi guzuri. Saboda haka kafin ka samu mace a irin wannan zamanin, wai ka kana ganin kana malami tana da kuɗi za ka zo ka ci banza, a wallahi wallahi baka isa ba. Akwai wanda matarsa shi take mai ɗinki da waye da abubuwa, dama jarin ta yake juya, tana jin labarin ya fara neman aure ta ƙwace jarinta. Ka gani? Ta ƙwace jarinta. To yana cikin yanayin ya je ya dawo, yana zuwa kogon Hira hatta da abul haqqu wa huwa fi gari Hira'in, har sai da gaskiya zuwa annabi yana kogon Hira. Fa ja'ahu al malaku, sai mala'ika ya zo. Fa qala, shine kun ga a nan sai ya ce masa iqra, ikaratu. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Wannan ma din nafiya ce da ma'anar laisa, kwata kwata ni ba mai karatu ba ne. Qala, sai ya ce fa akadani, sai mala'ikan ikama ni, fagattani, imatini hatta balaga minni aljihad, har sai da na ji na kai makura wajen wahala. Daga nan ne malamai suka ce wala baka isa ka samu karatu ba, ko kai dan waye baka sha wahala baka isa ba. Yace thumma arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala, ya ce iqra, ikaratu. Qultu, nace masa ma ana biqari'in, ni ba mai karatu ba ne. Akwai wasu yan bid'a da suke so su dinar da hadisin wasan ne ya ce iqra, wai saboda annabi ya iya karatu, wai sai ya ce to ma ana biqari, to me zan karanta maka? Allah ya raba mu da bid'a. Fa haka da ni fa gattani athaniya, ya kama ni ya matsi ni karo na biyu, hatta balaga minni aljahas, da na ji na kai makura gurin wahala. Thumma arsalni, sannan isake ni. Fa qala, ya ce iqra, ikaratu. Fa qultu, nace ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Yace fa akadani fa gattani as-salisa, da ya kama ni na uku ya matse ni. Thumma arsalani, sannan da ya sake ni, sannan shine ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci dan adam da gudan jini. Iqra, kai karatu, wa rabbukal akram, ubangijinka shine mafi karamci. Allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da dan adam yadda ake amfani da alƙalami. Daka alƙalami yana da alaƙa da zamani da lokaci. Duk wata ala da za a amfani da ita ta baka abin rubutu sunanta alƙalami.
Shi yasa Allah ya rantse da ita, ya ce nun wal qalami, na rantse da alƙalami da abin da duk masu rubutu za su rubuta. Wadda a wancan lokacin irin wannan da ka sani shine alƙalami ko balma hasali na da shine wanda ake fekewa a tsoma shi a tawadiya, a dangolo a yi. To yanzu alƙalami ya wuce nan yanzu, yawwa, ya wuce nan. Da haka allamal insana, wanda ya sanar da ɗan adam malam ya alam, abin da bai sani ba. Da haka malamai suka yi magana guda uku wajen allamal insana, ya sanar da ɗan adam malam ya alam, abin da bai sani ba. Suka ce al-insanu al-awwal alladhi allamahu malam ya alam shine annabi Adam, saboda Allah can ya faɗa mana cewa allama Adam al-asma'a thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i. Wannan shine allama al-insana malam ya alam. Wasu suka ce allama al-insana malam ya alam shine annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda can ya ce masa wa allamaka ma lam takun wa kana fadlullahi alayka me, shine allama al-insana ma lam ya'lam. Wasu suka ce allama al-insana ma lam ya'lam ya ƙunshi kowane dan adam, dan Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna. Allah shi ya fito da ku daga cikin cikin iyayenku. La ta'lamuna shay'an, la din nafi ce, shay'an kuma na kira ce a siyaki na nafi. Dan Allah cikin wannan akwai wanda ya zo duniya ya san wani abu? To shine suka ce allamal insana ma lam ya'lam, Allah ya sanar da dan adam abin da bai sani ba. To kuma da gaske ne, duk wanda kaga ya san wani abu, an yi lokacin da bai sani ba, daga baya shi ma ya sani. Shi yasa kaga annabi Allah ya ce masa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran. Dan haka mun sanya shi ya riga ya ainihin wato zama haske. To wannan shine yadda wahayi ya riga ya ainihin wato fara kenan. To a wannan lokacin ne da aka ce wa annabi haka, sai faraja abiha rasulullahi yarjufu fu'adu, sai annabi ya dawo gida zuciyarsa na buga. Fa dakala ala Khadijah bint Khuwailid radiyallahu anha, ya shiga wajen Nana Khadija, fa qala, sai ce zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa zammaluhu, sai ta lulluɓe manzon Allah, hatta zahaba anhu ar-raw, har sai da firgicin da annabi ya dawo da shi ya tafi. Fa qala li Khadijah, ya ce wa Khadija, wa akhbaraha al-khabar, ya bata labari ga abin da ya faru. Fa qala, sai ya ce mata laqad khashitu ala nafsi, ina jin tsoro a kare na, ban ma san me zai faru ba. Fa qala Khadijatu, sina na Khadija ce masa kalla, a'aha, wallahi la yukhzika Allahu abadan, ma har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci, wa ta'milul kal, wanda ba wanda zai ɗauki nauyin shi zaka yi, wa taksibul ma'adu, kana samar da wani abu na amfani cikin mutane, wa taqrid daifi, kana girmama bako, wa ta'inu ala nawa'ibil haqq, mutumin da aka ƙwace masa haƙƙin sai shiga bala'i, aka rasa wanda zai karɓo haƙƙin, kakan tashi ka je ka karɓo haƙƙinsa. Wannan yana cikin aikin annabi. Amma yanzu malamai sun koma kawai ana so a dawo da ku iyaka buɗe littafi ka ja a masallaci shikenan. Duk wata matsala ta rayuwa, to tunda ku ulama'u ne, to bata shafe ku ba. A mu ba wanda zai mana wannan nan nade, babu, babu. To wannan shine abin da ya faru. To kun ga yadda Nana Khadija ta ba da gudunmawa a lokacin da aka samu wannan matsala. Duk sanda annabi ya zo da wani abu, tunani take ya za a samu solution. Shi yasa kullun nake faɗawa ɗalibai, wallahi daga lokacin da kai rashin sa'ar mace ta kirki, duk abin da kake so ka gina, wala ba zai gina ba. Yasa suke cewa mata ya bulugul bunyan yawman tamamahu, yaushe ne gini zai kai ƙarshe? Idan kunta tabnihi wa ghayruka yahdu, idan kana ginawa wanin kana rusa. Matasa, samari, ku yi hankali, tunda yanzu Allah ya jarrabi mutane da san fararen mata. Za su ce maka fara komai ya ce, za ka gane kuranka wallahi. Sai ka zo ka gama alwala, billahi lazi a ganka kana ƙoƙarin tura buta aljihun malamalin saboda bala'i. Ka gani? 90% na wahalarka ko jin daɗinka za su fara ne daga lokacin da ka yi aure. To ya danganci wace irin mata ka je ka kinkimo wa kanka. Ko? To kun ga da aka yi wannan bata tsaya nan ba, Sai ta ɗauki manzon Allah ta tafi da shi wajen Warqata bin Nawfal. Shi kuma Warqata bin Nawfal wa kana mar'an tanassara fil jahiliya, mutum ne da tun a jahiliya yana da alaka da koyon wani abu na Kiristanci na wancan littafin da aka saukar. Yana rubutawa da wancan yaren na Ibraniyanci da Injila ta sauka, abin da Allah ya so ya rubuta. Suna zuwa a wannan lokacin, wa kana shekhin kabirin, dattijo ne babba, kada ame ya ma makanci baya gani. Sai na Khadija ta ce masa: "Yabna am, isma min ibn akhika." Ya kai dan amina, saurari dan amminka ka ji abin da ya zo da shi. To dama annabi ya ce ko da Allah ya aiko ni ya kalli duniya gaba ɗayanta, Larabawa da wanda ba Larabawa, ya yi fushi da su sai ‘yan kaɗan da suka rage cikin Ahlul kitabi. To Warqata bin Nawfal yana cikin su, wanda Allah yake cewa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Sai Allah ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu. To wanda yake a wajensa akwai ilmul kitab, irin su Warqata bin Nawfal suna ciki, wa man indahu ilmul kitab. To shikenan sai ya ce masa: yabna akhi, ma za tara, me ka gani ne? Sai manzon Allah ya bashi labari, ya ce ai ga abin da na gani. To da ya bashi labarin ga abin da ya gani, sai ya ce masa: ai hadha na Musa alladhi nazzala Allahu ala Musa. Wannan abin da ka gani ai mala'ikan ne yake zuwa wa Annabi Musa ne, kai ma ya zo maka. Sai ya ce ya laitani fiha jaza'an, ina ma a ce ina matashi, laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka, ina ma a ce ina da rai sanda mutanenka za su fitar da kai daga garin nan. Faqala, sai manzon Allah ya ce a mukhrijiyahu, inda mutane za su iya korata a garin nan, wanda saboda tsaban yadda da ni aminu ma ake ce min, kuma za a kore ni a garin nan. Sai Warqata bin Nawfal ya ce masa qala na'am. Ya ce masa ai lam ya'ti rajulun qattun bimithli ma ji'ta bihi illa udiya. Ba wani mutum da zai zo da abin da ka zo da shi daga gurin Allah sai an yi gaba da shi. Kuma daga ƙarshe wannan ba wahayi ba ne, ba wani abu ba ne, a'a, abin da ya karanta ne na sunnar Allah a cikin wa'incan littattafan na ɗauki ba daɗi da ake yi tsakanin masu son gaskiya da marasa gaskiya. Dole wannan abin sai ya ainihin wato faru. So wannan shine. To dan haka sai ya zamanto a wa baqiya fi Makkah ba'da nubuwa, annabi ya zauna a Makka bayan annabta 13 sana, shekara 13. Yad'un nasa ila ibadatillahi ta'ala wahdahu, yana kiran mutane zuwa ga bauta ma Allah shi shi kadai, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, wa tarki shirki, da barin shirka, wa ibadatil asnam, da barin bautar gumaka, wa tarki ma yaqulu aba'uhum, da barin abin da iyayensu suke faɗa, min amril jahiliya, na al'amarin jahiliya. Wa kana ya'muru an-nas, annabi yana umartan mutane bis salati, da yin sallah, wa zakati, da zakka, wa sidqi, da gaskiya, wal amanati, da amana, wal afafi, da kamewa, was silati, da sadar da zumunci, wa husnul jiwari, da kyakkyawan makotaka, wal kaffi, da kamewa, anil maharimi, dangane da barin ababen da Allah madaukakin sarki ya haramta, waddima, da zubar da jinin da ake a lokacin a bari, wa nahan nasa, ya hana mutane, anil fawahisha, dangane da alfasha, wa qauluz zur, da faɗar zur, wa akali malil yatimi, da cin dukiyar marayu. Tunda haka suke yasa, saboda matsalar ta zama sha'i'a, sai kaga Allah ya nuna cewa kamar ma mai cin dukiyar maraya bai yadda da alkiyama ba. Ara'aita alladhi yukadibu bid-din fadhalika me baka ga mutumin da ya karyata ranar sakamako ba cewa za ta zo. Aka ce waye? Allah ya ce mutumin da yake da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗe maraya akan haƙƙin shi. Allah ya kiyaye. Sannan wa qazfi almuhsanati, da kuma yin ƙazafi ga kamammun mata katangaggu. An fahimta yi. Walamma ishtadda alaihi qaumuhu, lokacin da mutanen annabi suka tsananta gare shi. Kun ga wannan a ƙasa ya ce ma'khudun min wasfi Abi Sufyan bin al-Harb. Wannan an ciranto shi ne daga siffantawa da Abu Sufyan radiyallahu anhu da'awatar rasul, ga da'awar annabi amama Hiraq al-azim ar-Rum. Wannan hadisi ne dogo a cikin Bukhari, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa min wasfi Ja'far bin Abi Talib radiyallahu li da'awati Rasulillah amama an-Najashi, da kuma siffanta wadda wato Ja'far yayin Sayyidina Ali a gaban Najashi malikul Habasha, sarkin Habasha. Wa hiya qissatun sahihatu sunan akhrajaha Ibn Hisham fi sira.
Kissa ce da ta inganta doguwa da dalilin da ya faru aka musulmi bala'i ya bala'i suka tafi Makka, Habasha. Da haka addinin musulunci sai da ya fara zuwa Afirka kafin ya je ko ina a duniya. Ya zo Habasha. Shi yasa ba ruwan Allah da wai wa kake da alaka da shi. Yanzu mun karanta maganan Abu Lahab ɗin nan. To gashi baban annabi ne, da ma'anar cewa da baban annabi Abdullahi da shi babansa ɗaya. Amma da ikibin annabi Allah ya ce tabbat da Abi Lahabin wa tab. Kuma ga ta nan a Qur'ani za mu ci gaba da karanta ila yawmil qiyamah. Bilal bin Rabah shi kuma baki ne, mutumin Habashin nan. Amma annabi ya ce na ji ni ina tafiya a aljanna, na ji Bilal yana tafiya a bayana. Ko kuwa? To wannan kissa ce ingantacciya ya kawo ta. To hatta hadisin Hiraqal din kusan tambaya guda 10 wani abu yayi da kuma amsa guda 10 wani abu yayi. Daga nan ne ya ce ya gane annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da al-Imam al-Bukhari ya zo, malamai suke ta tattaunawa duk da lokaci yayi. Menene hikiman al-Imam al-Bukhari yana buɗe kitabu Bada'il Wahyi wa qaulillahi azza wa jalla inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhi, sai ya buɗe wannan kitab ɗin da hadisin innamal a'malu binniyati. Sai malamai suka yi ta tattaunawa da ɗauki ba daɗi da kai komo, me alaƙar wahayi da hadisin innamal a'malu binniyati, me alaƙar su? Eh, to haka malamai suka yi ta tattauna me alaƙar hadisin innamal a'malu binniyati da kuma maganan wahayi, me alaƙar su? Suna da alaƙa. Da haka Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo sai da ya fito da dalili, ya ce dalilin shine zai kawo hadisin Hirakal. Shi kuma Hirakal ɗin nan tambayoyin da yawa Abu Sufyan daga ƙarshe ya ce inda Allah zai haɗa shi da wannan mutumin to da sai ya masa kaza, sai ya masa kaza. To daga sanda mutanen shi suka taso sai ya fahimci akwai matsala, to sai ya noƙe. Suka ce hikiman kawo hadisin innamal a'malu binniyati a kitabu bada'il wahyi, yanzu mutane na kallon yanayin shi wannan Hiraqal Azim ɗin nan, wai shin yanayin nan yana nuna cewa ya yarda da annabi ko bai yarda da shi ba? To yanzu akan abin da duk ya mutu gobe alkiyama akan shi Allah zai tashe shi. Idan ya mutu a itiƙadinsa ya yarda da annabi, ya furta tsakaninsa da Allah, wani yanayi ne yasa bai iya bayyana ba, to akan wannan Allah zai tashe shi. In kuma bai yarda da annabi ba, to akan wannan Allah zai yi mai. Shine dalilin kawo hadisin innamal a'malu binniyat. Kuma a je a duba Bukhari za a ga haka al-Imam al-Bukhari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nan gurin yana buƙatar walamma shtadda alaihi qaumuhu wa harabu da'awatahu wa adhul mu'minina, sai mu tashi a nan idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadhal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.